Ja'in Ja, littafi na farko. Godiya da yabo gun Allah Sarki Subhanahu wa Ta'ala da ya nufa na kammala wannan littafi lami lafiya. Allah ka ƙagi dubin salati ga annabinka annabin tsira Annabi Muhammadu, farkon ƙaga ƙarshen aike Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sanya ahalinsa da sahabansa da masoyansa, ka sa da ni da masoyana da dangina da masu bibiyan littattafaina. Ja'in Ja, littafi na farko. Za ku saurara daga bakina Shafi'u SS nake kawo muku. Mu ci gaba da sauraro lafiya.
Marubucin ya fara zance kamar haka. Tafiya take yi, kayanta wasu iri a jikinta. Kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar da cewa cikakkiyar 'yar bariki ce, ba don komai ba saboda yanayin suturar da ke jikinta. Wato, riga ne a mammatse, asali ma sikel ɗin jikinta ko gwiwa bai ƙarasa ba. Rigar jikinta kuwa da kaɗan ta kawo ƙugunta. Idan ta yi wani kyakkyawan durƙusa ana kallon bayanta, fatar jikinta. Wani shegen hijabi da ta sanya wanda yake kama da babu, wanda ana iya kallon komai na jikinta. Shi kansa hijabin bai ƙaraso gwiwan hannunta ba. Ta sanya space a kan fuskarta. A ƙasa take tafiya, tana tafiya tana rangwada, da alamar tana neman abokin cinikayya ne a yau. Yarinyar tana da matuƙar kyawu, kallo ɗaya za ka yi mata ka gane cewa wannan yarinya ta yi kama da Johnson Fulani. Direct gidan gala ta nufa, wato da ke Legas. Labarin namu fa ya fara ne a Legas. Ku biyo ni a sannu kafin mu koma tushen labarin. Wannan dai shine farkonsa. Lokacin da wannan yarinya ta ƙarasa cikin wannan gidan gala, nan take aka fama shewa, ana ihu, ana yi mata tafi, ana kiran sunanta kamar haka: Asi baby, Asi baby, Asi baby, Asi baby. Ba don komai ba face duk lokacin da Asiya ta shigo cikin wannan gidan gala, to fa akwai waƙa na musamman da ake sanya mata domin ta taka rawa. Ta nemi wannan gidan gala su ba ta aiki domin take samun abin da za ta ke ɗan sanya a cikinta, amma shugaban wajen tunda ya nemi ya ci mata mutunci sakamakon ya nemi ta ba shi haɗin kai na rana guda, ita kuma ta ƙi, tabbas ba za ta amince ba sai ya biya ta. Wannan dalili ya sa shugaban gidan ya ƙi ɗaukanta, amma duk lokacin da ta zo akwai waƙa na musamman da ake sanya mata take shiga ta taka rawa. Haka har kowa ya santa a gidan wannan gala, amma babu abin da suke bata, duk da irin kuɗin da ake yi mata liƙi idan ta shiga tana rawa. Haka MC na gidan yake shiga ya tsintsince kuɗin gaba ɗaya, ko biyar ba zai bata ba. A wannan rana da ta zo, kamar yadda aka saba, DJ ya sanya mata wannan waƙa mai taken suna Asiya, waƙa ce ta Usaini Danko. Waƙar tana matuƙar birge ta. Nan take Asiya ta shiga domin taka rawa kamar yadda ta saba. Aiko ta yi rawa kamar yadda aka saba kuwa jama'a da yawa sun shiga sun yi mata liƙin kuɗi. Asiya dama cikinta yunwa yake ji domin bata samu sararin cin abincin rana ba. Wannan dalili ya sa duk liƙin da aka yi mata ba ta bari yana zuwa ƙasa, take ɗauke shi kuma da salon karairaya ba tare da kuɗin yana zuwa ƙasa ba. Lokacin da ta gama ne ta yi yunƙurin barin wajen, nan take MC ya riƙo ta yana faɗin, ina kuma za ki je alhalin kin kwashe mana kuɗaɗenmu? Asiya ta ce, haba MC, watanni nawa, shekara nawa, kwanaki nawa, awoyi nawa na shafe kullum ina zuwa gidan nan ina rawa a yi mana manni, amma na bar muku ku kwashe, sai yau ɗaya ka ce ba za ka bani ba, alhalin kuma na fi ka buƙatar su.
Wani irin tsawa ya daka mata yana faɗin, ƙarya kike yi, na fi ki buƙatar kuɗi. Ta yaya za ki ce kin fi ni buƙatar kuɗi? Asiya ta ce, ka sani cewa ba ni da kowa a garin nan. Kuma lokacin da na zo na nemi aiki a gidan nan naku, na gaya muku dalilaina. Amma ku shugabanku ya ce sam ba zai ɗauke ni aiki ba, dole sai ya yi wani ya biya buƙatar ransa da ni. Ni kuma ce sai ya biya ni duk da na amince a hakan, amma gani yake tamkar kawai zan cuce shi ne. To wannan dalili ya sa ba zan iya biye muku ba. Dole wannan kuɗi da na ɗiba yau, dole na tafi da shi. Idan kuma mutum ya ƙi, to nema ɗin nan da ka ganni fa ba ƙaramin mace ba ne a wannan gari. Wallahi waya ɗaya zan yi a zo a tattare ku gaba ɗaya. MC ya yi shewa, ya kai hannu da zuman zai mare ta. Dijan gurin ya yi saurin ɗaga masa hannu yana faɗin, ya isa, kada ka yi wannan, kada ka aikata wannan kuskuren. Ka san cewa yanzu manya-manyan karuwai suke da lasisin komai a hannunsu? Kamar yadda ta faɗa ne, wallahi waya ɗaya idan ta yi, na tabbata za ta iya sawa a rufe mana wannan wajen na shekara 10. Hannu MC ya ɗaga wa Dijan, kawai ka tsaya a mazauninka, ka bar ni na yi aiki na abin da ya shafe ni. In dai yarinyar nan ba ta bani wannan kuɗi ba, to wallahi sai na yi mata rashin mutuncin da ba za ta taɓa tunani ba. Nan take ya ƙara da cewa idan tana iƙirarin da tana da wannan matsayin, me yasa bata je wajen wanda za ta iya kira ya zo ya rufe mana wannan wajen ta karɓi kuɗi a hannunsa ba? Nan take Asiya ta ce, ka san ni ba na son raini kuma ba na son maula, na fi so na je na samu na gumina. Saboda haka idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Nan take MC ya sa hannu ya kwaɗa wa Asiya mari hagu da dama. Haushin da ta ji ne ya sanya ta zaro wayarta. Aiko bugu ɗaya ta yi wayar nan aka ɗauka. Hello, kina ina ne? Tun ɗazu nake ƙoƙarin kiran wayanki amma bata shiga ba. Don Allah ka yi haƙuri. Musamman na kashe wayar saboda zan yi wani aiki, amma yanzu na gama aikin kuma an samu matsala. Wane irin matsala? Ka zo, ina gidan gala da yake nan kusa da bakin titi, daidai wajen wannan babban gidan mai. To shikenan, ai ina ma kusa da gurin ne. Idan za ka zo ka taho da ko sojoji ne guda 5 haka. Wani abu ne ya faru? Eh, shikenan, ga nan tafi. Tana kashe wayar ta samu guri ta zauna a gefe tana huci. Aiko ko cikakkun mintuna 20 ba a yi ba, motocin sojoji sama da 5 suka gewaye gidan, kowa da bindigarsa. Nan take ya shiga cikin gidan galan. Wayarta ya kira domin ya tabbatar da ta ina take, tana cikin dandazon jama'a ne ko tana ina. Ɗaga wayar da ta yi ta hango shi, eh, ka ƙaruso, gani nan a can ciki. Nan take ya ƙaruso inda take. Ganin ta a wannan hali ya sa ran shi ya mugun ɓaci. Nan take ya karɓi sifika a hannun MC ya fara magana, uban waye ya taɓa wannan yarinya? Ya kwanda shirinsa, yau ba zai kwana lafiya ba. Asiya ta ƙarasa kusa da shi ta ce, ba na so a kama kowa a nan, domin wanda ya min wannan rashin mutunci mutum ɗaya ne, ina so a tafi da shi. Kuma wannan gidan rawa da ake yi, ina so a kulle shi ko da na wata 2 ne. An gama. Nan take ya sara mata yana faɗin, duk abin da kice wallahi haka za a yi. Wane ne ta baki? Nan take ta nuna shi da hannunta, wanda MC tuni jikinsa ya yi sanyi, ya yi la'asar. Har fitsari a wandonsa bai sani ba, yana ƙoƙarin zamewa ne ya shiga cikin dandazon jama'a. Nan take ya ji Wani soja ya damƙo shi. Nan take wanda aka yi wa mai ba da umarnin ya ce, ku tafi da shi, sannan ku masa horo mai azabtarwa, sannan ina so tsawon watanni guda da zai yi a gidan a wajenmu, to ya kasance akwai wani aiki mai wahala da za a bashi. Shikenan, nan take sojojin suka sara masa, suka ja motocinsu suka yi gaba bayan sun jefa shi a bayan mota. Shi kuwa sai ya dubi Asiya ya ce, yanzu aikinki saura guda ɗaya, ya kamata kowa da yake gidan nan ya fita tun kafin shi ma hukunci hau kansa. Nan take jama'a fa aka fara tururuwa ba don komai ba sakamakon harba bindiga da ya sama. Aiko an tattake mutane da dama domin fita sakamakon kowa yana so ya fice don ƙwatar ransa. Nan take kuwa DJ shi ma tattare kayansa ya yi waje. Sannan wannan bawan Allah ya janyo ƙofar ya kulle, ya sanya mata ankwa, sannan ya zo ya sanya wani irin maki wanda zai tabbatar da cewa wannan waje an kulle shi kuma ba za a ƙara buɗe shi ba. To ya kamata mu san shi wannan wane ne, ita ma kuma mu san ita ɗin wace ce. Domin a fari na ji kamar an ce karuwa. Amin, domin da farko na ji kamar an ce tana tafiya tana neman wanda zai taya. To amma kuma gashi yanzu na ga tana baiwa rundunar soja umarni. To ita ɗin wace ce? Ya kamata mu san ta domin mu san ta inda za mu ci gaba da fahimtar wannan labari. Ni ne dai naku Shafi'u SS na wallafa muku wannan littafi kuma nake karanto muku shi. Ku biyo ni. Na bari na ƙara tuna muku sunan labarin namu, Ja in Ja, littafi na farko. Asiya, kamar yadda na faɗa a baya, ta yi kama da 'ya'yan Fulani. Tabbas Asiya Bafulatana ce, kuma haifaffiyar garin Gombe ce. Wani dalili ya sa ta bar gida ta nufi Lagos ba don komai ba saboda ta nemi kuɗin da za ta iya riƙe kanta. To wane dalili ne ya sa mace za ta bar gida kuma wai ta rasa inda za ta je sai Lagos? Ku biyo ni. Asiya ya ce ga wato wani riga da ake kiran rigan Jauro. Mahaifinta shine Jauron, shi kuma ya samu wannan suna ne daga wajen kakansa. Mahaifinsa ya sanya masa mai suna Ja'i. Jauro yana matuƙar son Asiya ba su kaɗan ba, kuma ita kaɗai ce suka haifa. Asiya mahaifiyarta mai suna Inna Wuro. Inna Wuro mace ce mai matuƙar kunya da yakana. Ko kaɗan ba ta son ta nuna tana son Asiya ba don komai ba saboda wai ita ce ‘yarta ta fari. Kuma al'adar Fulani shine duk wani ɗa na fari to fa ba a cika nuna ana son sa ba don komai ba saboda kada ‘yan uwa da dangi su zo su sanya wannan mahaifiyar a gaba suna kiran wai ba ta da kunya. Wannan dalili ya sa Inna Wuro ba ta nuna wa Asiya son da take yi mata. Sai Asiya ta taso take ganin kamar mahaifiyarta sam ba ta son ta. Abin da bata sani ba kenan, Inna Wuro za ta iya ba da rayuwarta a kan ta fanshi ran ‘yarta. Amma kunya da yakana yake sawa take danne wannan so da take yi mata. Bayan Asiya ta taso, Jauro sai ya nemi ya haɗa aurenta da ɗan wani abokinsa, wato duk a rigan, mai suna Malam Ishak. Ɗan nasa sunansa Idi. Malam Ishak shi ne babban malami da yake cikin wannan riga tasu, rigan Jauro.
Shi yake karantar da mata da yara, kai har da manya, domin shi kaɗai ne cikakken malami a wannan riga. Wannan dalili ya sa Jauro su yanke shawaran ɗaura auren 'ya'yan nasu. Malam Idi dama ya daɗe yana son Asiya, kuma ya taɓa nuna mata, amma ita ta nuna sam ba ta son shi, saboda akwai wanda ta gani tana so. Kuma shi a rigar da take maƙotaka da rigar tasu take, sunansa Yusha'u. Yusha'u yana matuƙar son Asiya, sai dai yana matuƙar tsoron abin da Jauro zai iya yi masa, kuma yana matuƙar tsoron Malam Ishaq, saboda ana yawan gaya masa cewa faɗa da malam ba daɗi. Kuma ya tabbatar da cewa Malam Ishaq babu wani malami da ya kai shi a faɗin garinsu gaba ɗaya. To ta ya zai ja da al'amarin malam? Wannan shine yake matuƙar tsorata Yusha'u, ba don komai ba saboda ya san shi ubansa shanunsa tuni sun ƙare sakamakon wasu ɓarayi da suka zo suka tattare shanun. Tun daga nan ne cuta ta samu mahaifin nasa, hawan jini kuwa ya haushi. Har yanzu yana raye bai mutu ba. Malam Jauro tun ranar da ya zo ya sanarwa da Asiya cewa ya yanke shawarar ɗaura aurenta da ɗan gidan Malam Ishaq wato Idi. Ranta ya mugun ɓaci, ta ce, "Baffa, ni fa ba na son shi, kuma akwai wanda nake so." Nan take Jauro cewa, "Ne ne kike so?" Yusha'u. Ran Jauro ya matuƙar ɓaci, ya ce, "Yanzu Yusha'u da ba su da nage koda guda ɗaya shine zaki ce kina son shi? To wallahi baro ki je, ko kaɗan ba ki isa na aura maki shi ba." Suna cikin haka ne Inna Wuro ta ƙaraso gurin, domin ta ji dukkan musayan yawun da ake yi tsakanin ‘ya da uba. Ta ƙaraso tana cewa, "A'a, baffan Asiya, me yake faruwa ne? Na ji kana yin ɗagawa ‘yar taka murya." "Kai ki ji da Allah, wai wannan yarinyar ne za ta zo tana magana akan Yusha'u bayan na samu Malam Ishaq mun yanke maganar zan aurawa ɗansa ita, shi ne za ta ce ba ta son shi? To wallahi ko kukan jini za ta yi sai na aura mata shi." Inna Wuro ta ce, "Haba baffan Asiya, kai da kake nuna matuƙar so ga ‘yarka kuma sai ka ƙi son abin da take so? Kar ka manta fa, ni ɗin nan ni ne nake nuna mata kamar ba na son ta, amma sai a yanzu na fahimci kuma halin da take ciki. Ko da yake dama an ce ciwon ‘ya mace na ‘ya mace ne, shi yasa na riga ka fahimtar abin da zai je ya dawo." Jauro ya ce, "Ni ba ruwana da wani neman sanin ciwon ‘ya mace na ‘ya mace ne. Ko da ciwon ‘ya mace na namiji ne, babu abin da ya shafe ni. Ni dai na riga na gama yanke hukunci." Lokacin da Asiya ta ji haka ne, kuma a wannan lokaci Asiya ba ta fi ‘yar shekara 13 ba. Tun daga nan ta fara tunanin mafita a gare ta. To menene za ta yi wa kanta ta samu cikakken iko da za ta guje wa wannan aure na Ishaq? Duk wani tunani da za ta yi, tunaninta ya ƙare, ta rasa mafita. Ran nan tana kwance kawai sai ta yi mafarkin Yusha'u ya zo yana same ta yana faɗin cewa su gudu su je can wani wajen su yi aure. Wannan dalili ya sa bayan washe gari, bayan gari ya waye, ta yi ƙoƙarin ta je gidan su Yusha'u ta same shi domin ta bayyana mashi irin mafarkin da ta yi, wataƙila shi ne zai zame musu mafita. Amma sam ba ta samu dama ba, sai bayan kwana 3 ta samu damar ganin Yusha'u. Shi ma a hakan gidan nasu da je duk da haka. Ta same shi ta bayyana mishi irin mafarkin da ta yi akan ya kamata su haɗa kayansu kawai su gudu Su tafi Legas ko kuma wani gari mafi kusa inda za su zauna ba tare da kowa ya san inda suke ba. Su yi aurensu a can su zauna. Isha'u ya ce, gaskiya Asiya, ba zan iya ɗaukar ki na gudu da ke ba, na raba ki da iyayenki. Wannan idan na yi haka zalunci ne, zaluncin ma na ƙarshe. Asiya, ina so idan za ki ji maganata, ki yarda ki auri wanda iyayenki suka zaɓa miki, saboda ni na daɗe da cire rai da samun ki a rayuwata. Kawai zan tsaya na nemi wata wanda Allah ya san, amin, wanda Allah ya ƙadarta dama ita ce matata. Idan ku babu, to wallahi na ɗau aniyar zama haka har na ƙare rayuwata ba tare da na yi aure ba. Yana maganar ne ƙasa-ƙasa ba don komai ba saboda ji yake kamar zai kuka da ya zaran ya buɗe bakinsa. Asiya fashe masa tai da kuka tana faɗin, gaskiya Yusha'u ba kai min adalci ba. Na ɗauka cewa duk irin son da nake yi maka kai ma kana min irin shi, amma yanzu na tabbata da cewa ba ka min son da nake yi maka. Shikenan, tunda kai ba za ka bi ni mu gudu ba, ni na san abin da zan yi. Yusha'u ya ce, Asiya, menene za ki yi? A'a, ba zan gaya maka ba, tunda yanzu mun riga mun raba jiha da ni da kai, ba zan ƙara gaya maka sirrin raina ba. Shikenan, na gode. Nan take Asiya ta sa ƙafa ta nufi gida tana kuka. Yusha'u ya tsaya yana mamakin irin wannan hali na Asiya, yarinya 'yar shekara 13 amma take iƙirarin cewa za ta yanke hukunci. Ta tsoronsa ɗaya kada ta je ta yi yunƙurin kashe kanta, kuma ya tabbata irin son da take yi masa wallahi za ta iya aikata abin da ya fi haka. Tabbas ya zama dole ya samu baffa ya gaya masa domin a san irin matakin da za a ɗauka. Shikenan, Allah ya kai mu gobe, zan same shi da wuri na yi masa bayani. Asiya kuwa tun lokacin da ta koma gida ta shiga ɗakin innanta, wato Inna Wuro, ta fara haɗa kayanta a leda ba tare da Inna Wuro ta sani ba. Nan take dama ta san inda innanta take ajiyan kuɗi duk ranar da ta je talle ta dawo. Wannan dalili ya sa lokacin da aka yi sallar magariba ta sa hannu ta ɗebi waɗannan kuɗaɗe ta ɓoye a cikin kayanta, sannan ta koma ta ci gaba da hada-hada kamar yadda ta saba. Ta cire duk wani damuwa a cikin ranta. Har zuwa ta yi ta samu Inna Wuro suna zance kamar haka: Inna, ni dai yanzu na amince da maganan da baffana ya zo da shi akan zai aura min Idi, tunda dama wanda nake so ɗin Yusha'u ne, kuma ya nuna bai damu da ni ba. Shikenan. Inna Wuro ta ce, dama ba na so kike ja in ja da mahaifinki. Kin ga shi baffanki ya riga ya gama yanke hukunci, duk wani fushi da zaki ba zai taɓa sawa ya canza ra'ayinsa ba. A ƙasa ranta Asiya ta ce, to da zaran kun neme ni ku rasa, sai na gani shin waye zai aurawa ɗan malam ɗin, ke zai saka ya aura masa ko kuwa? Idan na tafi kuwa ai ba za ku ƙara ganina ba ko kaɗan, tunda dai kun nuna ba kwa sona. Dama shi ne yake nuna min soyayya, to yanzu kuma shi ma ya juya min baya. Gwara na tafi can na je, in ma kashe ni za a yi a can, na san cewa bare ne dama ba su san ni ba kuma ba su suka haife ni ba. Amma a ce iyayena waɗanda suka haife ni kuma su riƙa nuna min ƙiyayya haka, ko kaɗan ba sa so su ga ina numfasawa a duniya. Duk wannan bayani da Asiya take yi tana yi ne a ƙasar ranta. Tun kafin su kwanta, Asiya ta ɗau ledan kayanta ta fita da shi ta samu guri ta ɓoye. Bayan sun kwanta kuwa misalin ƙarfe 11 ne ta fito, domin a wannan lokaci ta tabbatar da cewa baffanta ma ya kwanta. Ta fito tana sanda haka ta fita Je ta ɗau ledan kayanta ta bi hanya wanda zai fitar da ita bakin titi. Tafiya take Asiya babu alaman tsoro a cikin zuciyarta, ba don komai ba. Asiya ta riga ta saba tafiya irin wannan tare da innanta duk lokacin da za su je wani gurin. Sun saba tafiyar ƙasa, kuma ko mai nisan tafiya ba sa yin ta a mota saboda tsoro. Inna Wuro tana tsoron mota, wannan dalili ya sa suke tafiyar ƙasa. Asiya ba ta samu nasarar fitowa bakin hanya ba sakamakon nisan da yake da shi, sai wajen misalin ƙarfe 12 da mintuna sannan ta iso bakin titi. Nan da nan ta samu wata rumfa inda ta ajiye kayanta, ta yi matashin kai da su ta kwanta. Da tashi da safe lokacin da ta ji ana kiran sallah, ta yi maza ta ɗau kayanta ta miƙi hanyar titi, tafiya take kawai bata san hanyar ina ta kabi ba. Lokacin da gari ya waye mata ta iso cikin gari, saboda haka ta tsaya ta fara ƙoƙarin samun abin da za ta sanya a cikinta. Tana haka ne ko sai ta samu wata tasha inda ake lodi. Nan take ta ji ana ambatan Kano, Kaduna har da Legas, wato manya-manyan motoci kamar su Bamba haka da su Homa. Duk dai haka Asiya ta samu mota ta ce ita Kano za ta je. Nawa ne kuɗin mota? Nan da nan aka gaya mata 1,800. Ta yi mamaki, wane waje ne haka za ta je da kuɗinsa ya kai har 1,800, wanda ba sa samun wannan kuɗi face sai sun sayar da nono har wajen ƙwarya 5 sannan su samu kuɗi 1,800. Asiya tana so ta bar garinsu, kuma a halin da ake ciki a yanzu ma tunaninta ɗaya, da zaran Baffa da Inna sun tashi sun waye gari sun gabata kuma sun ga ta tattare kayanta, to za a nufi gidan su Sha'u a tuntuɓe shi, yana nan ko baya nan. In ko baya nan to tabbas ya ɗauke ta ne sun gudu. Idan kuma yana nan za a tambaye ta me ya faru. Idan ya gaya musu halin da ake ciki da irin maganar da ta gaya masa, to ta tabbata za su biyo hanya neman ta. Wannan dalili yasa take so ta bar garin da wuri. Haka ta zare kuɗin ta bayar. Shi ko idan mun koma can ruga, lokacin da Inna Wuro ta tashi bata ga ‘yarta ba, sai ta zo ta samu Baffa wato Jauro ta gaya masa cewa ni fa ban ga Asiya ba, ko ka aike ta ne? Jauro ce ina ban aike ta ba, kuma ni yau ban maganta ba. Shikenan, bari mu ɗan zuba ido mu gani watakila ko ta je rafi ne ɗibo ruwa. Shikenan, nan dai su zauna suna faman jiranta. Inna Wuro ta ci gaba da hada-hadan abin karyawa. Shiru babu alamunta. Misalin ƙarfe 7:30 ne Yusha'u ya samu damar ƙarasowa gidan Jauro. Sallama ya masa, Jauro ya fito yana faɗin, Baffa, dama na zo gurinka ne. Eh, ni ma kuma dama ina so zan je gurinka, Jauro ya faɗa. Yusha'u ya shiru yana mamaki, to me zai kai baffan Asiya gurinsa? Ko dai yanzu za a aura masa ne, za a aura masa ita ne, tunda daman ta nuna ita ba ta son Idi. Kuma jiya lokacin da su rabu ai ta ce ita ta san abin da za ta yi. Wataƙila ta yi abin ne kuma shine baffanta ya canza shawara ko ta rarrashe shi ne. Idi ce, Amin, Yusha'u ya ce, Baffa, ina jin ka, ka faɗi dukkan abin da kake so a gurina, insha Allahu ne kuma zan baka, ko kuma in na amincewa ne zan amince da shi. Jauro ya ce, dama yarinyar nan ne mu waye gari ba mu ganta ba a gida, shine muke tunanin Kai ne nan ka ɓoye ta. Nan ta nan annurin da ke fuskan Isha'u ta ɗauke. A ƙasar ransa ya ce, dama haka ne abin da ta ce, ita ta san abin da za ta yi, guduwa za ta yi ita kaɗai, ba ta san za ta ja zaman bala'i ba. Shirin da ya yi ne ya sa Jauro cewa, shin tana gurin naka ne? A wane gida ka aje ta? Koko kuna ƙoƙarin guduwa ne ku je can wani wajen ku yi aure? Yusha'u ya ce, ina ba haka ba ne, baffa. Abin da yake tafe da ni nema magana ce akan maganar da muka yi da ita jiya. Jiya ta zo ta same ni har gida akan cewa mu haɗa kayanmu mu gudu mu je can wani gurin mai aure, mai nesa da nan inda ba za a taɓa sanin inda muke ba. Sai na gaya mata hakan bai dace ba, domin ba zai yiwu na ɗauke ta na raba ta da iyayenta ba. Idan na yi hakan kamar na yi aikata wani zalunci ne. Ku da kuka haife ta, kuka shayar da ita na tsawon lokaci, sai rana ɗaya ni kuma na sanya hannu na ɗauke ta na raba ku da ita, saboda mene? Na fi ku santa ne? Ko yaya? Ita ɗin ta fi ni, ta fi sona ne a kanku? Alhalin irin ɗawainiyar da kuka sha da kuka daɗe kuna yi da ita, sai rana ɗaya ta nuna san bata san haka ba? Shine zuciyata ta nuna min cewa tabbas ni ma wata ran idan na amince da ita hakan, ni ma wata ran za ta iya aikata min haka. Shine na ce ba zan yadda ba. Kawai ta zauna ta yi biyayya ga abin da iyayenta suka zaɓa mata. Jauro ya ce tabbas in dai an yi haka, to tabbas yaro kana da gaskiya, kuma na gode da irin shawarar da ka bata. Sai dai gaskiya yanzu Asiya tana cikin wani irin mummunan yanayi wanda mun waye gari mun tarar bata gida, kuma ina kyauta zaton cewa tabbas ta gudu. Hannu Yusha'u ya sa a kansa ya kurma wani irin ihu yana faɗin, haba Asiya, ya zaki aikata min haka? Kin tabbatar da cewa iyayenki da ni suka san ki, kuma da ki sa ƙafa su ki gudu za su iya kama ni su zarge ni su ce tabbas ni na ɗauke ki, su ce sai na fito musu da ke. Jauro ya ce haba yaro, wannan magana da kai min na gamsu da ita. Wallahi ba zan kama ka da hukuncin komai ba, na tabbatar ba kai ne ka kama Asiya ba, domin da a ce kai ne to yau ɗin nan ba zan ganka ba kai ba. Tunda dai mun waye gari mun tarar bata, to kai ma ba za mu ganka ba. Kawai yanzu da za a yi mu bi sawunta, watakila tana nan, domin Asiya ba ta taɓa yin wata doguwar tafiya wanda ta hau mota ba, saboda innarta ma tsoron mota take. Tunda muke da innarta ba ta taɓa hawa mota ba. Kaga kuwa yana kyauta zaton ba za ta yi nisa ba. Nan take Isha'u ya garzaya ya nufi, ya ce to yanzu ta ina za mu fara? Eh baffa. Jauro ya ce mu bi sawunta ta nan baki hanya mu gani, amma kafin bari kai ka yi gaba, ni bari na je na sanar da Malam Ishak. Kaga watakila ya haɗa mu da 'yan yara sannan sai mu tafi. Shikenan baffa, ni na tafi, sai kun taho. Nan take Ishak, nan take Jauro ya nufi gidan Malam Ishak. Shi kuwa Yusha'u nan take ya nufi gida ya ɗau sandarsa da adda ya nufi baki hanya. Zuciyarsa cike da irin tambayoyi da irin mamaki da irin wannan ɗanyen aiki da Asiya ta aikata. To dama wannan abin da ta aikata shine ta yake ikirarin ta samu mafita? Tabbas ta jefa ni a cikin tsaka mai wuya. Duk saurin da nake domin na zo na tarar da baffa na gaya mishi maganan da muka yi da ita, amma ina, ashe ta fi ni sauri.
Dama an ce iya wani sammako naka to wani fa a hanya ya kwana. Tabbas yau ko na gaskata da haka, domin gashi na zo da safe, ita kuma an ce bata ma kwana a gidan ba. Tafiya yake hankalinsa a tashi, wani wajen wani lokacin har ɗan fofoti yake taɓawa ba don komai ba saboda ya saurin ƙarasawa bakin hanya. Saboda duk a tunanin shi dai Asiya ba za ta wuce bakin hanya ba, domin ba ta taɓa fita bakin hanya ta yi nisa ba. Shi ko Jauro lokacin da ya ƙarasa ga gidan Malam Ishak ya masa cikakken bayani, nan take Malam Ishak ya haɗa shi da wasu zaratan samari su biyar, kowanne ɗauke da makami a hannunsa, suka tunkari bakin hanya. Yusha'u ya riga su zuwa bakin hanya, nan dai ya tsaya ya rasa ina zai bi, hagu ko dama. Kawai sai ya zauna ya fashe da kuka a gurin, ba don komai ba saboda takaicin wannan ɗanyen aiki da Asiya ta aikata. Yana cikin wannan hali su Jauro suka ƙaraso. Me ya faru kake kuka haka? Ko dai ka ganta ta ce ba za ta bi ka ba ne, ba za ta koma gida ba? A'a baffa, wallahi tunda na zo ko alamunta ban gani ba, ballantana mai kama da ita. Nan take shi ma Jauro ya fashe da kuka. Idi kuwa wanda shi ma har da shi aka yi wannan tafiya, kawai sai ya koma gefe ya yi tagumi. Takaici ne kawai ya rufe shi, ya rasa ma menene yake damunsa. Amma ina, hakan bai samu damar yi ba sakamakon ‘yan uwansa su huɗu da suka zo suka sanya shi a gaba da tarin tambayoyi, menene ya sanya shi haka? Nan take Idi ya ce, tabbas na jima ina son Asiya, kuma ni na tunkari mahaifina da zummar cewa ya nema min aurenta. Ya tunkari Baffa Jauro da maganar. An amince an sanya mana rana akan za mu aure da ita, lokaci guda kuma a ce a neme ta rasa, ku ce ba zan shiga damuwa ba? Tabbas in dai kuka hana ni shiga damuwa, to gaskiya ba ku cika ‘yan uwana ba. Nan take ɗaya daga cikin ‘yan uwan nasa ya ce, haba ɗan uwa, kwantar da hankalinka, ba nufinmu mu hana ka tunani ba ne, kawai muna so ka rage ne, saboda yawan tunani fa ba ƙaramin illa ba ne ga rayuwa, zai iya jefa ka cikin halin da za ka zo kai nadama daga baya. Idi ya ce, na yarda da maganar ku, amma gaskiya ba zan iya hana kaina cikin wannan damuwa da nake ciki ba. Shikenan, Allah ya sa mu dace, amin. Suka faɗa daga nan suka nufo hanyar dawowa. Jauro da Yusha'u ba su samu damar biyo su ba, domin duk a zatansu idan su tsaya a nan za su iya ganinta ko ta zo wulƙawa ko kuma ta sauya tunani. Sai bayan sallar magariba su Jauro suka dawo gida hannu rabbana. Ita ko a wannan lokaci Asiya tuni ta dangana ga Kano ta Dabo, har Kano Line aka sauke ta. Asiya ta tsaya tana wuro-wuro, ga ta 'yar Fulani, ga ta yarinya 'yar kimanin shekara 13, ga ta wanda bata taɓa shigowa birni ba, kuma a yau ta wayi gari idanuwanta a garin Kano ta Dabo tumbin giwa. To, ya za a yi? Asiya lokacin da mota ta tsaya ta ga kowa yana fita, sai ta takure can gefe. Sai da kowa ya gama fita, nan take direba ya ja mota da niyyar zai je ya yi wa Amin ya yanki rijista, wato ya shiga layin da za a yi masa rijistar da zai koma Gombe. Kawai sai ya ga yarinya a ciki. A'a, ke kuma me ya kawo ki nan? Nan take karen motan ya ƙaraso sakamakon jin magana da ya yi ogansa yana ya ɗauka ma da shi yake. Ya ƙaraso yana faɗin, me ya faru oga? Nan take ya nuna masa Asiya da hannu. Wannan me ya kawo ta nan? Karen motan ya ce, direba, wannan ai tare da ita muka zo, sai dai ina ga ba nan ba ne za a sauke ta, ko ta yi makuwa ne. Amma kuɗin ina ta biya? Kano ta ce za ta zo. To ai an riga an zo. Nan take yaron mota ya ce, baiwar Allah, Ai mun riga mun kawo ki nan ne Kano ɗin, ko biki taɓa zuwa ba ne? Asiya ta ɗaga kai alamar e, duk da cewa ba wani sosai take jin Hausar tashi ba, amma ta gane abin da yake nufi saboda Baffa Jauro yana yawan shiga garin Gombe kuma yana ɗan jin Hausa, saboda haka suna ɗan taɓukawa tare da Inna Wuro mahaifiyarta. A haka ne ita ma ta ɗan tsintsinta wanda ba za a rasa ba. Ta ɗaga masa kai, ba za ta iya amsa masa ba, kawai sai ta fashe da kuka. Wannan ya tabbatarwa da cewa yaron motan baƙuwa ce, bata taɓa shigowa garin Kano ba. Amma to ya za su yi? Nan take suka riƙe hannunta suka kai ta wajen 'yan union. Nan take direban ya yi wa 'yan union cikakken bayanin yadda aka yi har Asiya ta shigo motarsu. To yanzu ya za a yi? Shugaban 'yan union ɗin da ke wannan tasha ta Kano Line ya ce, gaskiya wannan yarinya zamanta a nan matsala ne. Abin da ya kamata ku ɗauke ta ku mai da ita inda ta shigo mota. Wani daga gefe ya ce, a'a, bai kamata a mai da ita ba. Idan kuma can ɗin ma ba daga can take ba fa, to ya zami? Nan take shugaban 'yan union ɗin ya ce, tabbas ka zo da magana, to amma yanzu menene mafita? Ya zama dole mu samu mafita. Shikenan, abin da za a yi shine wannan yarinya za ta zauna a nan kwana 2, idan ba mu ji an zo an yi cigiya ba, to zan ɗauke ta na kai ta gidana. Ina da tabbacin matata za ta iya riƙe ta. Shikenan, Allah ya saka da alkhairi, direban ya faɗa. Sannan su kuma suka koma wajen motarsu. Bayan misalin bayan amin bayan sallar isha ne suka samu daman ƙarasa lodin su, daga nan kuma suka juya inda suka fito. Dama sawu ɗaya suke yi su koma birninsu, ba don komai ba saboda irin nisan da yake tsakanin Gombe da Kano. Asiya ta zauna a nan na tsawon lokaci. Shugaban 'yan union ya ji shiru, babu alamar za a zo cikiyarta. Wannan dalili ya sa ya tambaye ta sunanta, ta gaya masa sunan Asiya, duk da cewa da Filatanci ne, ashe shi ma shugaban 'yan union ɗin ya ɗan iya Filatancin, sakamakon Fulanin da suke zuwa tashan suna ɗan yi musu damu, sun ɗan kokkoya musu bale. Nan take ya ɗauke ta ya kai ta gidansa. Matarsa mai suna Amuna. Lokacin da shugaban 'yan union ɗin mai suna Iliya ya yi wa Amina cikakken bayani game da Asiya, sai ta ce to shikenan, ba zan kore ta ba, amma dai gaskiya ba za ta zauna min a gida a ce ni zan raine ta ba. Wannan ya haka budurwa kuma ‘yar Fulani haka, tabbas wannan babbar matsala ne a gare ni zamanta a nan. Shikenan, in ji Malam Iliya ya ce, to yanzu dai ya kamata a bata guri ta zauna, in ya so za mu ci gaba da bincike. Insha Allahu da zaran iyayenta sun bayyana za mu ɗauke ta mu mai da ita har gaban iyayenta. Ita ko Asiya yinsu take domin wasu maganganun da suke yi sam ba ta ganewa saboda bata taɓa jin irinsu a wajen baffanta ba ko ummanta. Haka Asiya ta zauna a wannan gida tsawon kwanaki 10. Nan fa Amina ta fara nuna wa Asiya wasu alamu wanda Asiya ta kasa fahimtar menene wannan abu yake wakana. Saboda haka Asiya bata taɓa nuna wa Malam Iliya abin da Amina take mata ba, ko da Amina ta fahimci cewa wannan yarinya fa ba za ta gane abin da take nufi gare ta ba, ba don komai ba tana mata wannan wulakanci ne saboda ta ɗau kayanta ta yi gaba. Wannan dalili yasa ta fito mata a mutum. Ranar da ta ga Malam Iliya ya tafi gurin aiki, nan da nan ta haɗa mata kayanta, ta watso mata waje tana faɗin, ya kamata ki ɗauka rikitanki wannan ɗan tsummokaran ki ƙara gaba, saboda Ba zan iya zama da ke a gidan nan ba. Kawai rana guda na tashi na ji mijina ya ce zai aure ki. Saboda haka gaskiya gwara ki ƙara gaba can in ki je, Allah ya taimaka miki. Akwai jama'a da yawa masu son taimako, ba iya mijina ne yake son taimako ba. Ki ƙara gaba kawai. Asiya ta ji ma'anan ki ƙara gaba shi kaɗai ta fahimta a cikin labarin nata. Saboda haka ta ɗau ‘yan tsummo karanta ta duba shin kuɗaɗen nan nata yana nan, ta duba tabbas kuɗinta suna nan. Saboda haka ta ɗauka ta yi gaba. Nan da nan cikinta ya fara kiran Ciroma. Wani waje ta samu inda ta ga yara suna tallan abinci. Ta tambaye su nawa nawa ne kwano guda. Nan da nan ai mata cikakken bayani. Kwano biyu ta ɗiba, sai da ta tabbatar da cikinta ya ƙoshi sannan ta biya shi kuɗinsa. Kuɗin sai bata mayar cikin jaka ba, ta ƙudundune su a jikin zanin da yake jikinta. Ta ƙara gaba. Tana cikin tafiya har aka kira sallah azahar. Saboda haka ta rasa ina za ta yi je ta zauna ta yi sallah, ba don komai ba saboda abin da mahaifiyarta ta ɗora ta a kai kenan, riƙon ibada. Sam ba ta bari ta yi sakaci da sallah, in ba haka ba sai ta kama ta ta zane, ba don komai ba saboda dama ta riga ta saba duk abin da innanta ta sa ta in ba ta yi ba to fa duka ne kawai yake biyowa baya. Wannan dalili ya sa Asiya ta rasa inda za ta samu ta yi sallah. Ta ƙaraso wani masallaci ta ga maza suna alwala. Gashi Asiya da kunya, ba za ta iya zuwa ta ce su san mata ruwan da za ta yi alwala ba. Kawai sai ta samu guri ta zauna, sai da su gama har suka yi sallan kowa ya bar gurin, sannan ta ƙarasa ta ɗibi ruwan ta yi alwalanta, ta yi gaba da zaman cewa duk inda ta samu ɗan sararin guri sai ta yi sallanta kawai. Asiya ta jima tana tafiya har sai da ta ji an fara ikirarin kiran sallar la'asar, sannan ta ƙaraso gun wata mai sai da abinci. Ta ƙarasa kusa da ita ta yi mata sallama. Mai sai da abincin ko kula ta bata yi ba. Sai a lokacin ta fahimci cewa ashe fa Kirista ce. Nan dai ta fara mata bayani kamar haka: don Allah a taimaka min dan samu sallah zan yi. Kiristan ta yi mata wani irin kallo wanda Asiya nan da nan ta shiga taitayinta. Ta goma gefe ta tsaya. Matar ta tura wata yarinyarta ta ce ta kora mata ita. Ta ƙarasa ta je tana mata nunin akan ta bar gurin. Asiya kuma ta ƙi barin gurin. Matar ta taso da faɗarta kamar za ta daki Asiya. Ita ko Asiya kawai ta tsaya tana kallonta. Gani take to shin dukanta za ta yi ko kuwa? Shi ne ta tsaya ta gani in ma dukan nata za ta dake ta ta gani. Nan fa matar tunda ta ga ta yi ta yi amma Asiya ta ƙi barin gurin, kawai sai jikinta ya sanyi. Don dole ta bata guri ta samu ta yi sallah ta haɗa har da la'asar. Asiya ta tambayi matar, shin dan Allah za ki iya bani guri in zauna a nan in ke miki aiki? Matar ko da ta ga irin rashin tsoro na Asiya sai ta ce shikenan, zan iya amince miki ki zauna a nan. Shikenan Asiya ta ci gaba da zama a nan har na ɗan tsawon lokuta wanda ba zai wuce bai kai kimanin wata ɗaya ba. Nan fa sai a samu canji sakamakon wasu samari da suke yi wa Asiya maganar banza. A nan Asiya ta iya Hausa sosai. Asiya ko kaɗan ba ta son abin da zai shiga tsakaninta. Babban burinta a yanzu shine ta samu wani wato ɗan Fulani wanda za su haɗa kansu, in ya so ko aure ne sai su yi, saboda Asiya babban burinta a yanzu bai wuce ta ga ta yi aure ba. Duk tun da shi Ishak ɗin ya guje ta, to kuma ta riga ta baro iyayenta. Yanzu ba ta da tsuntsu ba ta da shaho. Babban burinta ta samu ɗan uwanta ɗan Fulani wanda zai yarda da dukkan Labarin da za ta bashi ya aure ta. Shikenan, haka Asiya ta ci gaba da zama zaman haƙuri na kimanin sati 2. A ran nan fa abin ya kai maƙura, wanda samari biyu ne suka shiga wani ɗaki, matar nan ta tura Asiya da abinci, kuma haɗa baki daman suka yi da mai abincin akan idan ta je kawai su kulle ɗakin. Haka aka yi kuwa. Lokacin da Asiya ta kai musu abinci, dama ɗaya yana bayan ƙofan a ɓoye. Tana shiga ya tura ƙofan ya sa mata ki. Asiya ta ƙarasa ta aje musu abincin, sai da ta juyo sannan ta ga mai wanda ya kulle ƙofan. Ta ce, "A'a, ka buɗe min ƙofa in fita mana." Ɗaya daga cikinsu wanda ya fi kowanne rashin kunya ya ce, "Idan kin ba mu abin da muke nema kenan." Asiya ta ce, "Me kuke nema? Abinci ne kuma gashi na kawo muku." "A'a, ba abinci muke buƙata ba, abin da ya fi abinci muhimmanci muke so." Asiya ta ce, "Ban gane ba." "Bari ki gani." Nan take wanda ya kulle ƙofan ya daɗi mota ya rungume ta a jikinta ya fara shashafa ta. Wani irin ihu ta sanya, ta kai hannu tana dukansa, amma ina, sauran biyu da suke zaune su ma sun taso. Nan take suka kama ta, tana ji tana gani dai Asiya suka raba ta da budurcinta. Babu irin kukan da bata yi ba. Haka Asiya ta tattaro kayanta waɗanda duk sun yayyage, ta fito ta nufi wajen mai abinci. Bayan ta gaya mata abin da waɗannan matasa suka yi mata ne, mai abincin ta ce, "Kar ki damu, ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu zan kama su kuma zan ɗau mummunan hukunci a tattare da su." Shikenan Asiya ta koma ɗaki tana ƙunci, kuka kawai take yi, domin da a ce yanzu tana gaban iyayenta da duk wannan abin bai faru ba. Sai a yanzu take da na sanin ɗanyen hukuncin da ta aikata. To amma me, aikin gama ya gama, yanzu ba za ta iya komawa gida ba kenan, tunda dai wannan abu ya faru. Lokacin da waɗannan matasa su kammala cin wannan abinci, nan take su zo wajen mai abincin suna mata godiya. A nan ne Asiya ta jiyo maganganun da suke yi, ashe har da haɗin bakin matar suka aikata mata wannan ɗanyen aiki. Kuɗi su bata mai yawa ba don komai ba saboda irin haɗin kan da mai abincin ta ba su na wajen shawo kan Asiya. Tun daga nan ne Asiya fa ta fara saƙe-saƙen yadda za a yi ta bar wajen wannan mata. Kuma ta ɗau aniyar cewa ba za ta bar gurin nan ba, dole sai ta ƙuntata wa matar abin da sai ta yi da na sanin abin da ta aikata mata. A cikin kwanaki 2, Asiya ta zauna ta yi nazarin abin da wannan mata mai abinci ta fi so a rayuwarta. Babu abin da ta fi so sama da kuɗi. Ita dai komai nata kuɗi ne. Shikenan Asiya ta yanke hukuncin a yau da daddare za ta bar gidan. Tunda ta san ma'ajiyar mai abincin, za ta tattara komai nata kawai ta tafi da shi. Ta tabbatar da cewa inda ta aikata mata wannan aiki, to fa za ta shiga mummunan yanayi. Aiko cikin dare Asiya ta tashi, ko kayanta bata ɗauka ba, ta nufi inda mai abincin take ajiyan kuɗinta. Tana zuwa ta duba kuwa, aiko sai ga kuɗin kamar yadda ta yi zato. Ta sa hannu ta ɗauka, kuɗi ne masu yawan gaske, domin kuɗin za su iya kai 100,000. Nan take ta kudindine su a haɓan zaninta, nan da nan ta fito daga ɗakin. To ina za ta bi? Abin da zuciyarta take ayyana mata kenan, ina zan je? Nan take wani shawara ya faɗo mata a rai. Ai lokacin da ta zo tasha da ta baro garinsu da za ta hau mota, ta ji ana Legas, Legas. Kawai inda ya kamata na tafi kenan, zuciyarta ta bata amsa. Nan take ta tsaya, to wanne tasha zan je? A yanzu dai na san tashoshi a Kano sun kai 10. Daga cikinsu akwai Kano Line, wato tashan da aka sauke ta lokacin da ta baro gida. Akwai Anguwa Uku, akwai kuma tasha 'Yan Lemo. Akwai tasha a nan in mutum ya baro ANPC. Akwai flyover. Sannan idan mutum ya bar flyover akwai Kwanar Dawaki. To a ciki wanne tasha ne tafi girma?
Nan take zuciyarta ta bata, ai abin da ya fi muhimmanci kawai ta je Kwanar Dawaki, domin a Kwanar Dawaki babu irin motocin da ba za ta samu ba, kuma motocinsu suna da arha. Nan take wata zuciyar tata ta ƙara bata amsa kamar haka: kuma kin ga idan kin riga kin baro Kano, duk neman da wannan mai abinci za ta yi miki ba za ta taɓa tunanin kina Kwanar Dawaki ba. Nan take kuwa Asiya ta sami mai adaidaita sahu, nan da nan suka yi ciniki a wannan dare ya kawo ta Kwanar Dawaki. Da zuwa kuwa ta samu mota, ta samu motar kamfanin Azuman, wanda da zaran an hau hanya to fa ba ƙaƙƙautawa, tafiya ne kawai tamkar za a tashi sama. Tana zuwa ta samu motar, tamkar ita kaɗai suke jira. Tana zuwa ta ji, ta tambaya nawa ne kuɗin mota. Abin da su gaya mata 4,500. Ta ji daɗi domin bata taɓa tunanin kuɗin motar ya kai haka ba. Kenan inda zan je da nisa ya ma fi tsakanin Gombe da Kano? Tabbas na tabbatar da duk irin neman da Baffa da Inna za su yi min, ba za su taɓa zuwa Legas nema na ba. Kawai ta shiga ta ba da wannan kuɗi, nan take kuwa mota ta ɗaga cikin wannan dare. Misalin ƙarfe 2 su shiga garin Kaduna, ƙarfe 3:20 suka shiga garin Abuja. Daga nan suka ɗau hanya kai tsaye wanda za ta kai su Lagos. Suna cikin tafiya kuwa ko nisa ba su ba sai ga sanarwar hanya fa ba lafiya sakamakon wani gate da 'yan fashi suka sanya. Nan take direbansu ya tsaya domin su kwana a garin da yake mafi kusa da su. Asiya ba ƙaramar tsurewa ta yi ba, ta tabbatar da cewa ta sani cewa mahaifinta wato Baffa idan zai kai shanu wani lokacin 'yan fashi sukan tare su, kuma sai sun yi kisa sosai, duk wanda a tambaye shi ba a samu kuɗi a wajen shi ba. Yanzu yau 'yan fashi sun tare su kenan, yau za su karkashe su? Ai ina da kuɗi, tabbas ba za su kashe ni ba. Zan tattara komai na basu. Asiya lokacin da motan ta tsaya, a tunaninta sun zo gate ɗin 'yan fashin ne. Nan take ta wani irin kwarma wani azababban ihu wanda kowa da ke cikin motan sai da ya firgice. Menene ya faru? 'Yan fashi kuce, 'yan fashi, 'yan fashi. Wani bafulatani a kusa da ita kawai sai ya sauya harshe yana rarrashinta. Magana yake mata kamar haka, saboda ni ma ɗin fa na ɗan iya fulatancin ne, shi yasa zan fassara muku da Hausa. Na san idan na yi fulatancin ba kowa ne zai gane ba. To bari na gaya muku abin da na ji yana faɗa mata da fulatanci. Haba ‘yar uwa, ba mu ƙaraso wajen ‘yan fashin ba, nan za mu tsaya ne sakamakon direba ya ce za mu samu guri mu kwana. Da safe lokacin ‘yan fashin sun gama abin da za su yi sun tafi, sai mu ja mota mu tafi. Asiya ta ce, ba haka ba ne, mun zo ne. Sannan mutumin ya ƙara cewa, na gaya miki ba mu ƙaraso ba, ki tambaya ki ji. Nan take ta tambayi wani da yake kusa da ita, wai ba mu zo wajen ‘yan fashin ba? Da Hausa ta yi masa magana don ta tabbatar da cewa ba Fulatani ba ne. Kwatsam kawai ta ji ya yi mata Fulatanci ya ba ta amsa kamar haka: tabbas ba mu ƙaraso ba, za mu tsaya ne mu kwana a wannan ɗan ƙauyen, za ma ki iya fita ki duba ki gani. A'a, ne ba zan fita ba, ta ba shi amsa kamar haka. Kuna sauraron fa wannan littafi ne da wannan labari ne daga wannan littafi wato Ja'in Ja. Na yaran nan naku ma baucin nishaɗantar da ku a kula ko doshe Shafi'u SS Saminaka. A nan na kawo ƙarshen wannan littafi, littafi na ɗaya, sai ku dakace ni a littafi na biyu.